Alaikum, barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo, in Allah ya yarda, zan nuna muku wasu dabaru wanda za ku ringa yin trading ɗin tokens ɗin da dev ya bundles ɗin percentage mai yawa domin ku samu riba mai yawa. Kuma a kowane lokaci idan kuka ga kalar wannan tokens ɗin, akwai abubuwa da ake bi domin a gano wannan kalar tokens ɗin a yi trading ɗin shi hankali kwance. Abin da muke buƙata da ku, ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, kuma ku yi sharing ɗinsa 'yan uwa su amfana. Ku yi mana subscribing ɗin channels ɗin domin mu ma mu amfane ku. Kada ku sha'afa, wannan bidiyo da nake yi ba wai financial advice ba ne ba, a'a, bidiyo ne da nake financial advice, ba wai financial advice ba ne, bidiyo ne da muke yi domin a samu ilimi. Yanzu a misali, bara mu shiga cikin Telegram. Idan muka shiga cikin Telegram, za mu ɗauki misalin wani tokens guda ɗaya, sannan mu nuna muku abubuwan da ya kamata ku kalla a duk lokacin da za ku yi amfanin za ku yi trading ɗin tokens ɗin da dev ya bundles ɗin percentage mai yawa. Abu na farko da za ku fara kalla shine wani irin bundles aka yi, ta yaya aka yi bundles ɗin. Wani tokens ɗin za ku ga dev ya bundles ɗin percentage mai yawa, amma me ya ƙirƙiri wallet ya sa su a bundles, sannan kuma suna da cluster wallet ne. Wani bundles ɗin za ku ga an yi percentage mai yawa, an sa shi a cikin fake holders, an yi boosting mai yawa. To magana ta gaskiya, tokens da aka dev ya bundles ɗin percentage mai yawa ya sa shi a bundles wallet ya riga da ya fi yin abin arziki. Yanzu kamar wannan da aka ce dev ya bundles ɗin 79%, amma kuma ga tokens ɗin har dala 400,000 da wani abu ya je, kuma mai tokens ɗin nan ko DEX Screener har yanzu ba su biya ba, sun yi updating ɗin profiles. To a duk lokacin da ka zo kana neman wannan kalar tokens ɗin, ku ringa kallon tokens wanda dev ya yi bundles ɗin percentage mai ɗan yawa, sannan kuma me yasa shi a bundles wallet, kamar wannan kenan wanda ya ƙirƙiri wallet guda shida ya sa su a ciki. To amma me suna da cluster wallet, shi isa a nan gurin ba ku ga an sa high holders ba. Kun gane? Na farko kenan. Sannan na biyu, wani irin labarai ne yake trending akan wannan tokens ɗin, wanda shi ake kira da trending narrative. Trending ɗin da yake kansa na meme tokens ne ko kuma me? Idan trending ne da yake kan meme tokens, to wani irin meme ne? Dogs ne ko cat ne ko frogs ne ko fish ne ko shauransu? Idan ya zamana tokens ne yana da trending na meme dogs, to wannan yayi. Sannan kuma shi kansa meme dogs ɗin, wani irin narrative ne yake kan wannan tokens? A'a, wani irin trend ne yake kansa? Shi trend ɗin shine yaya ake zuba masa kuɗi, traders suna siyan shi sosai ko kuwa ba sa siyan shi? Kun gane? To wannan shine abu na biyu shi ma da za ka duba. Sai kuma abu na uku shine transactions. Yaya ake yin transactions a ciki? Yanzu misali idan muka ɗauki wannan, akwai transactions kala uku da muke da su. Ko dai transactions wanda dev yake siye, ku duba fa, 470 wannan tokens ɗin. Irin samun wa'innan tokens ɗin yana da kyau. Sai ka duba, ok, idan dev ne yake siyan wani percentage yake siyarwa, wannan akwai hatsari saboda dev yana yin wayo ne domin ya tara volume. Ko kuma wallet ce ta new investors take siyan 0.01% take siyarwa, wannan shi ma akwai hatsari. Amma ya zamana idan a ce normal traders ne suke siyan na $200, $300, SOL 2, SOL 4, SOL 5, SOL 6, to wannan yana nuna maka meta trend ɗin da yake kai mai ƙarfi ne, saboda me? Investors suna siye. Duk ta ina za ka gane wannan? Wannan za ka gane shi ne ta wajen transactions, wanda kowace wallet idan ka ɗan taɓa kanta za ka gano abin da kalar wallet ɗin. Idan wallet ce ta whales za ka gani, idan wallet ce ta shrimp za ka gani, idan wallet ce ta fish za ka gani. Wanda wannan ta hanyar ne za ka yi evaluating na me? Na whales transaction. Sai abu na huɗu, yaya aka yi updating ɗin handle ɗin nashi? Na farko, handles ɗin nasa wani iri ne? Akwai Twitter a kai, akwai Telegram a kai, akwai web a kai, ko kuma me handles ne wanda yake iya web ne a kai ko Twitter da shauransu. Sannan kuma me yaya suka yi boosting ɗin wannan tokens ɗin? Za ku ga majority idan kuka tashi ku ringa kallon wanda aka yi boosting ɗinsa kamar so 50, so 100 da shauransu, kuma sun riga da sun biya DEX Screener. Kun gane? Sun biya DEX Screener, sun biya DEX Screener.
Sannan kuma me handles ɗin nasa, idan ka duba haka ga wani iri ne, CTO ne. Idan CTO ne, zai iya zama community tokens ne, kuma community ɗin yana da ƙarfi. Idan kuma ba CTO ba ne, zai iya zama normal tokens ne, amma yana da marketing mai ƙarfi. Saboda a nan gurin shi ma akwai bambancin abu biyu. Idan tokens yana da CTO, to idan yana da community mai ƙarfi, ko da dai bai bundles ɗin percentage mai yawa, za su tura shi. Idan kuma tokens ba CTO ba ne ba, idan yana da marketing mai ƙarfi, ana tallata shi, shi ma za a yi pushing ɗin wannan tokens ɗin. Wannan shine abu na biyar. Sai abu na shida, sai ka dawo. Idan ka dawo, sai ka zo nan, sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka zo cikin Finance Bot. Idan ka zo cikin Finance Bot, abin da aka fara, sai ka sa TH. Idan ka zo TH, me kenan? Abin da ake nufi da TH, ana nufin top holders. Yana nufin percentage nawa top holders suke riƙe da shi, su ne wanda suka fi kowa siyan wannan tokens ɗin. Sai ka pasting haka. Idan kai pasting haka, a nan gurin abin da ake nufi, wannan wallet ɗin ta farko da kuka ganta da alamar 'yar bishiya, wallet ce da take ɗauke da liquidity 6% kenan, wanda ana kiranta da liquidity pools. Abin da yake nufi a nan, an ɗauki SOL na dala dubu kaza an zuba, sannan an ɗauki adadin tokens ɗin na dala dubu kaza an zuba. Idan ka siya, za a ɗebo wannan tokens ɗin a baka, a karɓi SOL ɗin a ajiye a ciki. Haka shine zai sa price ɗin tokens ɗin ya tashi. Haka idan ka siyar, za a ɗauko wannan tokens ɗin a bayar, a baka, a karɓi tokens a mayar a baka SOL. Haka shine zai sa price ɗin ya faɗi. Kun gane? Ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ku ƙaru da wannan bayanai nawa, saboda wannan ba shine ƙarshen bidiyon ba. Sannan kada ku sha'afa, ku danna mana alamar subscription, domin da mun sa bidiyo za ku ji alamar ƙararrawa, saboda wannan channel za ta ci gaba da ilmantarwa akan DEX sosai. Yanzu idan kuka ɗauki wannan wallet ɗin, tana ɗauke da wannan tokens ɗin na 1.5%, kuma wallet ɗin whales ce. Kun gane? Sannan tana ɗauke da SOL na dala 6,800, sannan tana ɗauke da wani token shi ma na dala 1,700, banda sauran wallet tokens da take ɗauke da shi. Idan aka kalli wannan wallet ɗin, wallet ɗin fish ce. Hakan yana nufin wannan wallet ɗin tana ɗauke da tokens ɗin nan na 1.3%, sannan tana ɗauke da SOL na dala 1,600, tana ɗauke da wani tokens na dala 949, sannan tana ɗauke da wani tokens na dala 173. Idan muka zo wannan wallet ɗin, ita ma wallet ɗin whales ce. Wannan wallet ɗin ma wallet ɗin whales ne. Wannan ma wallet ɗin whales ne. Kun gane? Za ku gani daga cikin top holders ɗin gaba ɗaya fish ne da whales, wanda hakan yana nufin bullish kenan. A duk lokacin da kuka ga tokens top holders whales ne da fish, to hakan yana nufin wa'innan traders ɗin suna nufin bullish traders ne. To bacin ka duba wannan abun, sai ka zo ka duba Twitter handles. Idan ka duba Twitter handles, na farko abin da za ka duba shine za ka zo nan, idan akwai Twitter handles, sai ka duba. Abin da za ka fara kalla, contract ɗin address ɗin da yake jiki wani iri ne, yana daidai da wannan, shine na farko. Sannan abu na biyu, posting ɗinsa da suka fara, mutum nawa ne suka kalla. Idan kamar a misali mutanen da suka kalla sun kai mutum 120,000, 100,000, 80,000, to wannan yana nuna maka akwai possibility wannan tokens ɗin zai iya tafiya viral in dai har trend ne mai ƙarfi, saboda retweet da kallon nan da aka yi ya sa an yi retweet ɗin shi da yawa. Kun gane? Kun gane? Idan kuma kuka ga handles ɗin bai samu retweet da yawa ba, shi ma har idan transactions yana hawa kansa, to ba wani damuwa ba ne. To bacin wannan, sai ka zo nan ka taɓa wajen open. Idan tokens ɗin ya daɗe, a misali kamar ya kai awa ɗaya, za ka iya ka duba chart. Idan kuma a misali tokens ɗin bai kai awa ɗaya ba, kana so ne kai taking risk, bai fi irin kamar 10 minute ba, 5 minute pure degen, to za ka zo ba za babu buƙatar ka kalli chart. In ma ka kalli chart ɗin, za ka iya kai amfani da 1 minute time frame ne, saboda hakan shine zai baka damar ka gano dukkan transactions da aka yi a cikin wannan zangon lokaci, saboda duk time frame guda ɗaya yana wakiltar, duk candlestick guda ɗaya yana wakiltar wannan time frame ɗin. Yanzu kamar wannan candlestick ɗin da kuke gani, yana nufin bayani na wannan tokens ɗin a cikin minti 15 lokacin da aka ƙirƙire shi, tashi ya ringa. Wannan jan yana wakiltar faɗuwa ya ringa. Kun gane wannan?
Dogayen candlestick ɗin su suke wakiltar bullish candlestick, saboda idan kuka kalla, za ku kalli volume bar yana da ƙarfi. To za ka iya kai amfani da 5 minute time frame, duk da ya kai awa ɗaya, wanda shine za ka samu isasshen bayanai na candlestick kusan guda 12. Kun gane? To bacin wannan, ka riga ka duba wannan, sai ka dawo nan gurin, za ka iya ka zo wajen holders. Idan ka taɓa wajen holders, za ka tafi blockchain explorer domin ka duba transactions, ka duba transfer, ka duba activities, sannan ka duba kowace wallet ta holders ga percentage da take yi da shi, sannan ka duba kuma me yanayin liquidity, yacca aka yi liquidity ɗin, aka yi locking ɗin shi a liquidity pools da dama. Kun gane? Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu. Sai kuma risk management: ana investing ɗin kuɗi a kaɗan ne, saboda DEX tana da hatsari. Sannan kuma me duk abin da kai investing, idan ka samu profit ka yi taking, za ka iya ka bar moonbag, saboda me wannan kalar tokens ɗin da kuke gani ba su fiya ɗorewa ba. Lokacin da ake ƙirƙirar su, akan ƙirƙiri 100, amma za ka iya gani bai fi guda biyu ne za su da kai kwanaki ba su mutu ba. Amma a iya wannan ranar za ka iya samun times 10, times 5, times 6, times 7. Kun gane? Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ku yi mana liking, ku yi subscribe, ku yi sharing domin wasu su amfana. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na ilimi domin ku amfana a wannan channel mai albarka. Wassalamu alaikum.